Kuma jiwa duk wanda nake son sa tsoro akan ranar da za mu tsaya a gaban Allah ya mana hisabi akan kuɗaɗen da muka samu, min aina tasabahu wa fima anfaqa, ta ina muka samu tukun kafin a tambaye mu ta ina muka kashe. Da ni da ku duka yanzu a cikin kyaftawa da bismillah in ce maka nawa ka kashe jiya, sai ka yi dogon tunani kafin ka tuna. Nawa ka kashe a mako guda, nawa ka kashe a wata, nawa ka kashe a shekara. To a ce tun daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da ka mutu za a canza kuɗinka zuwa mafi ƙarancin fractions ɗin kuɗi, a riƙa tambayar ka nawa ka samu kwabbanka da sulallanka da nerorinka da dalolinka da riyalanka. Sai an fayyace duka ka ci jarabawar ta ina ka samu kafin a zo maganar ta ina ka kashe. Wannan babbar musiba ce a gare mu da ya kamata mu ja kunnen junanmu, musamman da aka jarrabe mu da samun kanmu a cikin wata ƙasa wanda wannan ɗabi'a ta samun dukiya ta kowace irin hanya ta haram ta zama ita ce uwa ba da mama a rayuwarmu gaba ɗaya. Dukkan.